To a nan za mu buɗe layi domin mu ji daga masu sauraronmu abin da muka tattauna da kuma shirye-shiryen da ake yi, wanda wasu da yawa sun kama hanyar haji. Muna fata Allah kai su lafiya. A yanzu ana ta kwasa alhazai, ana ta kwasa alhazai daga ko'ina a duniya, suna ta sauka a cikin Jidda da Madina da sauran guraren da ake sauke alhazai domin gabatar da wannan ibada wadda rukuni ce daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Muna fata Allah kai alhazanmu lafiya da su lafiya, ya ba da nasarar aiki. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Waye daga ina?
Abdulsalam ne daga Yamai.
Abdulsalam daga Yamai. Kana lafiya, Abdulsalam?
Lafiya Allah, malam.
Ya jama'a, ya iyali?
Alhamdulillah, kuma lafiya lau, muna jin ko da yaushe wallahi, yau da muka samu ikon kiran ku. Muna kira ban mu samu.
Ok, yau dai Allah sa ka samu, Abdulsalami.
Allah saka muku da alheri.
Amin, amin. Ya iyali?
Alhamdulillah, wallahi iyali lafiya salau.
To, masha Allah. Kaji muna tattauna akan goman da ya shigo na ƙarshe.
Insha
Eh.
Allah.
To, an shirya su layya da azumin Arfa da ayyukan sadaka da ayyukan alheri da ake son a yawaita a wannan goman. Ka san shi wannan goman na farko na Zilhijja ba a kangama shi cikin jama'a yadda aka kangama goman ƙarshe na Ramadan ba. To shi yasa wani ma bai ma san waɗannan abubuwan da ake faɗa da falalarsu ba.
Wallahi mutane ba ma sani ba, kawai abin da ake ba ma muhimmanci kawai ranar layya a je a yanka rago a A ci nama shi ne.
Eh, sai ranar Arfa. Sai ranar Arfa. To Allah, yanzu dai an ji, kaga sai a ƙara faɗakar da mutane, a faɗakar da iyali, a faɗakar da mutane falalar da ke ƙunshi a cikin wannan kwanaki guda 10, wanda kaji mun kawo abubuwa guda 44 da kuma abubuwa guda 173 wanda wani malami ya jero cewa dukansu aiki dai na alheri da ake so mutum ya waita, ba wani sababbi ba ne, wanda muke din ne ake so mu ƙara inganta su, mu ƙara nanata su, mu ƙara ta yawansu. Allah ya amsa mana. Malam Abdulsalam daga Nijar, Yamen, Niyami shine muka yi magana da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na wuni, malam?
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya lau ne, Abubakar.
Ok, Abubakar ne daga Qatar. Yau ka yi sa'a ka sami ma, Abubakar.
Malam, na tambaya ne da Allah akan maganar da yadin nan. A misali kamar mutumin da baya gida, baya Najeriya haka. To yana so ya layya, amma kuma inda yake a nan kasan da yake gaskiya babu talaka sosai. To yayi a nan kasan ko kuma yayi a gida?
A yayi a gida, ka gane, ka turo ai maka a nan, ai can kayan ka nama ma zai ci. Kana Qatar malam, ga kuɗi ga arziki ma, ba sai dai a jefar ba. Ka turo nan gida ai maka. Ka siyo ɗirkeken ragonka ka turo gida, ko kuma ka turo kuɗin a siya ɗirkeken rago a yi layya da sunanka, a raba wa 'yan uwanka da makota da abokan arziki.
Yawa, to malam, kamar yanzu wanda za a yaba, a misali kana so a yaba mu a miji abokai ne. Yana da kyau a ka bincika a duba a gani waye ba zai layya ba ko menene ko ya kamata mutum.
In ragunan za ka sai musu, sai ka bincika ka ga wanda ba zai layya ba. Kaga wani ma ba zai so ka ce ka bincika shi kaga ba zai layya ba. Kawai in ka yi niyyar ba mutum abu, kawai ka bashi.
Gaskiya ne wannan.
Wani kuma yana jin nauyi ma ba zai ambace ka ba. Amma kana da iko da zaka iya siya, ka sai kai naka shine farko. Sauran kuma wanda kaga cewa makota ne, yan uwa, abokan arziki, dangi ne wanda zaka iya basu su ma su yi, ko ka basu kuɗin ka ce su sai kayan sallah wa 'ya'yansu su, ko su sai wani ya ma fi buƙatan ka bashi kuɗi ya yi wa 'ya'yansa kayan sallah, dan yaro ya fi tashin hankali a ce baka yi masa ɗinkin sallah ba fiye ma da rago.
Gaskiya ne wannan.
To kaga wani kuma tuwon sallah ma yake so ya, wani ya dangana ga irin yankin da abin da mutum yake da shi na hali.
Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Gaskiya ne malam. A mai malam, sai na biyu, dan Allah akan maganan taimakon yara haka ko marayu. A misali da ka taimakon mutum da ya kamar abubuwa da ya kamata ni a misali ka ba da kamar 50,000 a mai abu da kuma ka samu kamar mutum 5 ko 10. Kamar su wanne ya falala?
Ya dangana ga buƙatar. Idan aka ce misali mutum an bashi ba uwa ba uba, ba kuɗin makaranta, ba uniform, Gashi kuma ana fuskantar barazana, sai gaga ka bashi shi kaɗai a kula da shi, tunda ai ba za ka iya ɗaukar nauyin kowa ka ɗauke masa buƙatarsa ba. Amma idan buƙatarsa ta lokaci ɗaya ce wanda bata wuce 5,000 5,000 ba, to kaga wani kana iya musu. Amma in buƙata ce dunkulalliya, wani zaka ga marayun kuɗin makaranta ne ya makale, wasu marayun kuɗin haya ne ya makale, wasu ɗinkin sallah ne da abincin sallah ba su da shi. To kaga ƙara ka dunkule ka ba 'yan kaɗan su abin da zai ishe su, da a bayar da yawa kowa a bashi bai ishe shi ba.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
To amin, amin, amin. To Malam Abubakar daga Qatar yana magana kan cewa inda yake can mawadata ne, in ka yanka rago a can ma ba mai buƙata. Haka muka ba shawara ya turo da ragonsa nan, wani ya wakilce shi yanka masa, ga inda ake buƙatar nama nan. Yawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ya bugo kuma yana sauraron talabishin, shi yasa ba mu iya ɗaukansa ba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ya gafarta malam.
Sannu, kana lafiya? Wane ne daga ina?
Lafiya kalau, sunana Alhaji Musa Ibrahim daga Jos.
Alhaji Musa Ibrahim.
Ni daga Jos ba.
To kana lafiya, ya mutanen Jos?
Suna nan kalau malam.
To masha Allah, kaga muna tattauna akan saura kiris za mu shiga watan Zulhijja. Yanzu haka muna cikin watan Zulqa'adati, wanda shi ma wata ne mai alfarma, amma farkon goman farko na watan Zulhijja suna da daraja sosai da ake so a yawaita aikin arziki, karatun Qur'ani ne, sadaka ne, kyauta ne, wanda yake da hali ya ma mutane da yawa ɗinkin sallah, ko ya raba musu abinci su je su yi tuwon sallah, ko kuma ya sai raguna ya raba mutane su layya, ko kuma in ba shi da kuɗi ma ya shagala da ibada ta kansa, kamar yawan karatun Qur'ani da sallah da tasbihi da tahmidi da kabbara da sada zumunta. Duk mun faɗe su wajen 173.
Ba shakka, ina jin ka malam.
To duk ka ji su ko, Malam Musa Ibrahim?
Na'am.
To kai yanzu kai rago nawa zaka siya ka raba mutane?
Allah ba mu sa'a.
Amin.
In Allah ya da ni da iyalina.
To kai dai zaka kai da iyalanka. To haka ma yayi Alhaji Musa, hakan ma yayi ƙwarai. Allah ya ƙara horewa kuma a taimaka wasu ma.
Eh, da kuma makwabta haka duka.
To Allah ya ƙara hore maka ma ka taimaka mutane da yawa.
Da alkhairi malam.
To amin, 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 amin. To amin Alhaji Musa. Alhaji Musa ya ce shi dai ya tanadi nasa wanda zai yi da iyalansa da kuma makota. To Allah ya hore a ci gaba da taimako a ci musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waye daga ina?
Sunana Muhammadu Mahi daga jihar Bauchi, Najeriya.
Muhammadu Mahi.
Malam, barka da ƙoƙari, Allah ya kara ma lafiya.
Amin, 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 amin. Shirye-shirye da ake yi domin fuskantar sallah da goman farko na watan Zulhijja wajen shagala da ayyukan arziki da kyautata jama'a da tanadi domin yin layya da tanadi domin ɗinkin sallah da siyan abincin sallah da kuma shagala da karatun Ƙur'ani da addu'a da zikiri da addu'o'i da sada zumunta da kyautata marayu da zaurawa marasa aure. Kai mutum yana da hali ma ya aure a wannan goman, shi ma yana cikin aikin arziki.
Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah Ubangiji ya sa.
Amin, amin.
Ma wannan kai da aka yi sai Allah Ubangiji ya sa mu fuskanci abin kuma mu karɓe shi da cikakkiyar zuciya.
Amin, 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 amin. To muna godiya. Malam Muhammadu Mahe daga Bauchi ya ci mana addu'a gaba ɗaya cewa Allah ba mu ikon aiwatar da abin da zai amfane mu duniya kuma ya amfane mu a lahira kuma ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa wannan duniyar mu gama da ita lafiya. Assalamu alaikum. Mutum ya bugo to ka ya daina sauraron talabishin a cikin. Assalamu alaikum.
Hello?
Eh, salamu alaikum. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Waye daga ina?
Na'am.
Waye daga ina? Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce daga ina?
Eh, Nafisatu ne daga Bauchi.
Nafisatu ne daga Bauchi?
Eh.
To ya Nafisatu, kin ji dai ana cewa a shirya domin fuskantar ayyukan kirki a cikin goman farko na Zulhijja.
Eh.
To ke me kika shirya? Sadaka zaki yi ko kyauta ko azumi ko karatun Qur'ani ko sada zumunta, ko wani kike bi bashi zaki je ki ce yafe miki ko ke ki yafe, ko kuma wani kike gaba da shi zaki je ku shirya?
Eh, zan yi dai wasu abubuwan daga cikin da ƙarfi na zai iya, kamar karatun Qur'ani da su kyauta da su sadaka.
To Allah.
Muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
To Allah ya karɓa, Malama Nafisatu.
Amin ya Allah, malam a sa mu addu'a, Allah biya mana bukatun mu.
To Allah biya mana bukatun mu na alheri gabaki ɗayan mu.
Na gode yau.
Amin, amin.
Na ta fara samu.
To masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Barka da yamma.
Sannu, na lafiya?
Alhamdulillah, ibada.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Aliyu ne daga Adama.
Ok, Mala Aliyu, kana lafiya?
Alhamdulillah, malam.
To masha Allah, ya Adama?
Tambaya nake son yi.
Eh.
Wannan ibadu da aka kware ta rayuwa a farkon Zulhajji nan.
Eh, na gane.
Mutum yana iya sadaukarwa ga iyayensa mamata, Allah ya musu ladan?
Na sadaka ba?
Eh.
Eh, kai sadakoki, ka ɗauki nauyin marayu, kai musu ɗinkin sallah, ka ba da kuɗin tuwon sallah, ka yi kaza, ka yi kaza, ka ce duk wannan ladan Allah kawai iyayenka. Kai kuma da tasbihi da tahmidi da salatin Annabi da istighfari da azumi da karatun Qur'ani, kai kuma a sama a naka account ɗin.
To na fahimta.
Eh, to yayi kyau, masha Allah.
Masha Allah.
Eh, iya ayyukan da iyaye suka fi amfana da shi shine wanda yake ta'adda wani kaiwa, sai ka ce ladan a ba iyayenka, to shi wannan yafi garanti. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan shine na ƙarshe da za mu ɗauka, lokacinmu ya cika. Mun iya ɗaukan mutane guda shida ne kacal. Akwai Abdulsalam daga Nijar, babban birnin Nijar, Niyami, wanda shine muka fara tattaunawa da.